Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Yadda Ce Sila, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tun daga ranar ta kwashe komatsanta ta koma sashin Momi, ɗakin Hajjan ma ta daina shiga. Ko ya kama dole to Nawab take aika. Tun Hajja na kawaici har ta tanka wa Kanal. Shi kam murmushi yake, bai ga laifin Shukuriya ba. A gefe guda Mima ta soma ƙullatar ta saboda yadda take gudun Saif. Ko ba komai ba za a cire shi daga jinin Kanal ba. Ko don Hajja, idan ta dubi Hajja, idan kuma bata dubi Hajja ba kuma, ai shari'a ta ba Kanal Saif. Sati 2. Satinsa 2 cif ya warke, sai rama da ya yi, ga wata ƙasumba da ya tara ya ƙi askewa. Ba shi da aiki sai tunani, in ya yi tsamari ya fashe da kuka kamar ƙaramin yaro. Saif ɗan ƙwalisa kyakkyawa da shi duk ya firgice ya fita hayyacinsa. Wannan izzar da taƙamar duk ya ajiye su gefe, rayuwa yake shi kaɗai. Ba fita kulob, ba zuƙar kayan maye, daga gida sai gun aiki sai masallaci. Mafi akasari tare da Kanal suke sallar asuba, har mamaki yake. A ɓangare guda kuma gaba ɗaya wata irin tsanar Hajjansa ke zaga ƙirjinsa. Yana ayyana komai ya faru ita ce sanadi na rasa nagartaccen uba kamar Kanal. Ko gaishe ta ya daina yi, idan ya ware kansa a ɗaki babu abin da yake sai kuka. Hakan ya fara haifar masa da ciwon ƙirji mai zafin gaske, ga tunanin makomar rayuwarsa. Kwatsam ya samu kansa a yawan tunanin Shukuriya da idanunta masu maiƙo-maiƙo da suke baƙuntarsa duk lokacin da ya samu kaɗaici. Kwata-kwata Saif ya fice harkar Hajja, ko abu zai buƙata sai gun Momi. Ita ma ba wata sakin fuska ba ce tsakaninsu. Yaran gidan kuwa babu ruwansu da kowa sai Nawab, kullum suna tare yana yi masa hirar Shukuriya. Ta yi kaza, ta yi kaza. A irin hakan yake faɗa masa kullum sai ta yi kuka a ɗaki. Anty tana yi mata masifa. Lokaci ɗaya wani abu mai kama da ɓurɓushin tausayinta ya ɗarsu a ransa. Ya ayyana kawai aurensa take gudu shi yasa take kuka. Hankalinsa ya tashi a lokacin ƙirjinsa ya dinga harbawa. Kasa jura ya yi sai da ya kurɓi barasa, sai dai ko awa bai ba ya soma kelaye amai mai sa ƙirji zafi. Waya ya ɗauka ya kira likitansa a ɓoye ya duba shi, hankalinsa ya tashi da ya masa bayani yadda giya ta lalata masa lafiya, har yana masa bayanin za ta iya zama barazana ga ƙwayayen haihuwarsa a nan gaba. Zuciyarsa ta shiga ruɗu. Ya amince wannan ita ce cuta ta biyu da za su yi wa Shukuriya a rayuwarta. Kuka yake da idanunsa yana roƙon dakta ya rufa masa asiri kar ya faɗa wa Kanal. Hankali ya shiga kwantar masa tare da ɗora shi kan magungunan da suka dace. Sosai Saif ya kasa nutsuwa da walwala, musamman rashin ganin zagayen Shukuriya a gidan. Ya haƙiƙance shi abin tsana ne kuma Shukuriya ta tsane shi. A wata safiyar Lahadi ya fito filin gidan yana zaune jigum. Ya hango ta zaune kan lilo tana duba littafi. Tunda ta hango shi ta haɗe fuska kicin-kicin. Nawab da ke kusa da ita ya miƙe yana tsalle. "Oyoyo Yaya Sam. Waye haka?" Ta faɗa tana zarewa Nawaf ido. "Yaya Saif ne, Anty Riya." Anty Mi ce take faɗa, ni ma na ji. Saƙarere yana sauraron su, ta gimtse fuska tana kama kunnuwansa. "Ina ruwanka da shi? Anty alawa yake bani fa kuma yana kai ni park." Ya faɗa yana shagwaɓe fuska. Ta zare mishi ido alamar ta tsorata shi. "Baka san ana kuɗi da jinin mutum ba? To in kana amsa sai saida ka zai yi." Tuni ya ware idanu yana duban ta, ta ɗaga kai ta kama hannunsa suka bi ta gefensa. Ta sunkuyo daidai kunnensa. "Duk munin asalina ina da uba, kuma ni ba watsatsiya ba ce, Saifullahi. Try to maintain your dignity." Wucewa ta tana murmushi, tafiya take kan ƙafafunta tana jin wani nishaɗi na ratsa ta. Ko banza yau ɗaya ta ɗana wa Saif, ya ji kwatankwacin abin da suke ji. Lallai duk ƙanƙantar tabo abin gudu ne. Binta ya yi da kallo har ta ƙure wa ganinsa, a hankali ya dafe kai yana fidda ƙwalla. Ƙwarai yana tsaka mai wuya, ya ga rayuwa. Shi kenan ita ma ta tsane shi. Kuka ya koma ɗaki yana yi wiwi, a daren ya yanke tunkarar Kanal da batun janye auren Shukuriya. Sai dai wani nannauyin abu kan tokare ƙirjinsa game da ita. Ya rasa so ne ko kuma tsana. Me yasa yake jin haka? Ko da ya ji ba shi da nagartaccen asali, anya bai wa kansa rashin adalci ba?
Tunanin da ya hana shi sukuni kenan tsayin ranar. Misalin 8 na dare kowa ya hallara gun cin abinci har Saif, amma babu Shukuriya. Kanal ne ya sa Mima ta kira ta. Cikin sanyin jiki ta miƙe ta tafi kiranta. Zuciyarta na wani tunani daban don ta san duk yanda aka yi kuka take. Ai kuwa Ile tana shiga ta samu ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Baya ta juyo jiki a sanyaye ta dawo, "Daddy bacci take, ki taso ta." Ya faɗa a taƙaice. Juyawa ta yi ta koma ɗakin ta shiga da sallama. Har ta zo kusa da ita bata san ta zo ba ta dafa ta. Riya. Share hawayenta ta yi ta saki murmushi, Mi. Ɗaure fuska ta yi tana duban ta, anya rayuwa za ta yi haka kuwa Riya? Kuka dai kuka dai, me kike so? Idan Saif ne ba kya so ki fito ki bayyana wa Daddy, wallahi na san ba zai miki dole ba. Ba ki san da yadda Daddy yake ji da ke ba ne. Shi ya sa har kike damun kanki. Share hawayen da ta yi, ko ɗaya Mi, ba wai ina kuka ba ne saboda auren Saif, amma me? Ta katse ta da hanzari, girgiza kai ta yi, ba komai. Ɗaure fuska ta yi, ki zo in ji Daddy. Bata jira tankawarta ba ta fice, sai da ta share minti 10 sannan ta gyara jikinta ta fice falo. Tun daga ƙofar jikinta take rawa, gabanta na faɗuwa. Ta sa kai cikin falon suna zazzaune, Abba gani. Sai da ya nutsu kamar ba zai tanka ba, har ta fidda rai da hakan, ta shiga duniyar tunani. Ta tsinkayi muryarsa, Shukuriya, kamar yadda Ubangiji ya ba mu ikon warware miki waye Saif, muna son jin ta bakinki, shin kin amince za ki aure shi? Shiru tai, ya sake maimaitawa, ta yi shiru karo na uku, ya maimaita. Ta ɗago fuskarta dab da hawaye ta furta. Ras ras gaban Saif ya yanke ya faɗi ya dafe ƙirjinsa da ya soma yi masa suya. Kanta a ƙasa, murya a raunane ta furta, Abbu, na amince zan aure shi, ba zan taɓa gudun ahalinka ba. Gabaki ɗaya ɗaki suka saki ajiyar zuciya, Saif kuwa wani sanyi-sanyi ya ji yana kwaranya a cikin ƙirjin shi. Tabbas Shukuriya ta gama da shi, bai taɓa tunanin amincewa da aurensa ba. Ya dinga tuna muguntar da ya yi mata, ya dinga tuno rashin kyawun asalinsa, amma ba ta dubi hakan ba, duk sai ya ji kunyar kansa da kansa. Tausayinta ya ci gaba da nasar zuciyarsa. Muryar Kanal ya tsinta yana faɗin, Shukuriya, kada ki yi iƙirarin son da babu tasirinsa a zuciyarki, domin ba yin kanki ba ne. Kanta a ƙasa ta furta, Abbu, shin yana nufin na hallakar da maƙiyina ne idan na maishe shi masoyi? Ta girgiza kai sannan ta ci gaba, Abbu, ka sa mana albarka, zan yi biyayya ga duk abin da kake so. Jikin kowa ya yi sanyi, Kanal ya share ƙwalla yana sanya musu albarka. Ya rufe taron da addu'a, gaba ɗaya kowa ya nufi makwancinsa. Daren rayuka da dama ba su rintsa ba saboda tunani. Misalin ƙarfe 1 na dare Shukuriya juyi kawai take tun tana ƙunshe kukanta har ya fito fili. Mima ta mirgina ta kunna wutar ɗakin, fuskarta cike da alhini ta dafa ta. Mariya. Kuka ya sarƙe ta ta ƙwace riƙon da ta yi mata. Idan ba kya son Saif kar ki zalunci kanki, ki faɗa wa Daddy. Ƙwarai ba na son sa amma ina tausayin sa ne. So daban, wanda Ubangiji ya ƙaddara za ku yi rayuwar aure da shi daban. Ina hango wace rayuwa zan yi da shi. Zan rayu da shi amma a bahagon yanayi, ba ya ƙaunata da ahalina. Shi ya sa na ce ki faɗa wa Daddy, kar ki cuci kanki. Ba zan iya ba, ko ba na tausayin sa, ya ci albarkacin Daddy. Rungume ta ta cike da tausayi suka fashe da kuka. Kwanci tashi bikin Shukuriya na ƙaratowa, Kanal da su Hajja sai shirye-shirye suke yi ba kama hannun yaro. Ɓangaren Shukuriya kuwa babu wani shiri da ke wa bikin, kawai hidimar karatunta take yi. Ta ajiye kawai za ta auri Saif ne saboda Kanal. Mima kuwa sai rawar ƙafa take har mamakin da Shukuriya take yi. Fannin mai gaba ɗaya kuwa Saif ya kasa sanin inda zuciyarsa ta sa gaba. Gabaki ɗaya ya yi sanyi da shi, bai da wurin zuwa sai wurin aikinsa. A hankali ya soma samun zuciyarsa na fuskarsa ga wani abu kan Shukuriya. Ko da yaushe ajiye hakan yake a matsayin halaccin da ta yi masa, domin ko da wasa ya kasa yin makamancin so a kanta. Sanye take cikin lafaya kalar sararin samaniya mai cizawa, fuskarta babu wata kwalliya ta fito ɗas. Ƙafarta takalmi ne fari mai matsakaicin tudu, hannunta rungume da tarin littattafanta. Shukuriya ta sake gogewa, fatarta ta sami gyara Hajja ta samu gyaran Hajja ta yi wani fresh da ita. Tsayinta ya ƙara ja, ƙugunta ya cika fam, ga fuskar nan kwance da murmushi kan leɓɓanta masu taushi.
Cikin nutsuwa ta ratse shi har za ta wuce ta risina. "Ya Saif, barka da yammaci." Muryarta a sanyaye cike da nutsuwa, sai ya ji hakan ya haifar masa da nutsuwar da ma ya jima bai samu ba. Ya yi ƙur yana duban ta bai amsa ba. Shukuriya ta ɗauka halin ne ya motsa, ta ɗago za ta bar wurin, idanunsu suka sarƙafe da na juna. Gabanta ya faɗi, cikin ranta tana ayyana Saif mai kyau ne. Tsinin takalminta ta sa ta take masa ƙafa ta murza, ya ɗago a mamakance yana duban ta. Suna haɗa ido ta sake murza ƙafar ta kanne ido irin na 'yan duniya. Ta murguɗa baki tare da galla masa harara. Satotoye yana duban ta, kwalliyarta ta burge shi, zuciyarsa gefe ɗaya na zafi. Yana jin kamar ya mauje ta. Ta saki dariya ƙasa-ƙasa ta saki murmushi. Barista Sam, yaro matashi mai asali da tarbiyya." Ta faɗa tana rangaji. Sak ta dawo shukuriyarta, 'yar cali-cali. Sake gyara littattafanta ta yi ta fuskance shi, ka ga yaron Hajja. A zuciye ya kai mata duka, dama ƙyat take jira saboda yadda zuciyarta take dukan tara-tara uku-uku. Ta ruga gida da gudu, a sukwane ya bi ta suka yi kicibis da Hajja. Sai ya murɗe hannu alamun gargaɗi ya wuce. Hajja ta yi murmushi tare da kaɗa kai, haka Shukuriya ta shiga azabtar da Saif ta hanyoyin calikancinta. Gaba ɗaya ta ɗaga masa hankali, ya rasa hanyoyin hukunta ta. Yana tsoron dukanta, kanal ya ga laifinsa. Ita kuma in ta samu faraga ta zauna ta dinga dariya, har mamakin sanyi-sanyin Saif take. Ya koma kamar ba shi ba. Lallai mai laya ya kiyayi mai zamani. Tun tana yi a ɓoye har Mima ta fahimta, ƙwarai ta yi mamakin yadda Shukuriya ta iya dila Saif har haka. Tun abin yana burge ta har ya soma ba ta tausayi saboda ta fahimci har tsoron Shukuriya ya fara ji. Zaune suke suna hira ta dube ta da kulawa. "Mrs. Samb." Duka ta kai mata ta kauce tare da shan kunu. "Serious, ki tsaya mu yi magana, kina wahal da Saif wallahi, har tsoron ki yake ji fa." "Ai haka nake so me. Ba ki kyauta ba kuwa." Ta faɗa tana huci, dukkansu sun soma jin zafin juna. Shukuriya na ganin Mima ba ta yi mata adalci ba, ina laifinta ma da za ta auri Saif ɗin. Mima na ganin rashin kyautatawarta na ɓoye abin da ke ranta tana musgunawa Saif. Ƙwalla ta ciko idonta tana jin ita ce kawai ba ta da gata, suke wa rayuwarta juyin waina. Fahimtar yanayinta ya sa Mima sassauta murya, "Ki duba lamarin nan Mariya. Wani na shiryuwa sanadin wani, wani na ɓata sanadin wani, wani na kuka a sanadin wani. Idan har yarda ce sila bai kamata ki yi wannan bahagon hukuncin ba cikin rashin tunani." Cikin yanayin fitar hayyaci ta furta, "Haba Mi, haba Riya, ki saurara mini Mi." Ta tare ta da sauti mai cike da amo da tartsatsi, fuskarta na zubar ƙwalla. "Shin haka rayuwata za ta dawwama cikin ƙunci? Haka zan kasance mara 'yanci da sanin madafar rayuwa? Duk na mene ne? Wannan duk don na zamo 'yar gudun hijira? Ni ma mutum ce kamar kowa, akwai zuciya a cikin ƙirjina. Don ba ni da ƙwanjin tsayawa karɓar 'yanci sai ya ba da damar wasarere da rayuwata? Mi, na tambaye ki mana. Amma ina ji ni ma dangin rai ce da Ubangiji ya halitta. Don kawai ya ƙaga mini tauraruwar rashin nasara sai na zamo mara kataɓus? Kar fa ki manta, auren Saif zan yi ƙarƙashin inuwa ɗaya. Idan bai san darajata ba, sai yaushe? Ki sani, na amince Ubangijina yana so na kamar kowane dangin rai, babu dole wa jiɓantar ahalinku, amma zan bar ku domin ni ɗin tauraruwa ce mai wutsiya. A'a Riya." "Haka ne Mi." Wani wawan duka ta kai mata ta yi baya riƙe da kunci. "Mariya." Sai ta fashe da kuka. Har ta kai mu ga haka? Ita ma kukan ta saki. "Ke ce sanadi Mi. Maƙura kika kai ni. Ba kyara ba ce nake masa, ina so ya san ni ma ina da ƙwanjin ƙwatar 'yancina a komarsa." Rungume juna suka yi suna kuka. "Na yi miki uzuri, na fahimce ki, Mariya." Kwana suka yi suna addu'a, washegari suka tashi zukatansu wasai. Daga ranar ta ƙudiri niyyar daina azabtar da Saif. Da yammaci ne Hajja ta ɗauke su zuwa siyo kayan kicin, kowa ya zaɓi nasa. Mima ce ta tsaya ita komai na kicin green take so, ita kuwa Shukuriya ta ce kowanne aka bata. Hajja ce ta zage ta zaɓa mata sky blue, murmushi kawai ta yi. Ta lura suna son kalar ita da ɗanta a jininsu yake. Daga nan kuma kasuwa suka nausa suka siyo turarurrukan ɗaki da komai.
Suna dawowa suka samu Momi da Kanal sun fito siyo kayan furnitures. Komai na da lokaci, kwanci tashi babu wuya wurin Ubangiji Allah mai yadda ya so. Ranar Juma'a dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Shukuriya Gwani Muhammad Chadi da Barista Saifullahi Ahmad Muhammad Bama da Hauwa'u Ahmad Muhammad Bama da angonta. Ɗaurin auren da ya samu halartar manyan mutane da dama, an yi hidima da shagulgula daidai gwargwado yadda ya kamata. Kwana 4 ana buduri aka kai amare kowa ya watse. Kanal ƙaton fili ya siya a nan gaban barikinsu kaɗan, ya gina wa Saif gini mai kyau da tsari, ya mallaka masa sabuwar mota mai sauƙin kuɗi. Mima unguwar su Mamma aka kai ta, gidan ya yi tsit, sai hayaniyar Nawaf da Jangwarzo. Babu yanda Saif bai yi ba Kanal ya ba shi Nawaf amma a tabau ya hana, tilas ya haƙura. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.